Zo ba. Sai kuma wanga juyin mulki da Salihu Jibbo ya yi ma tsohon shugaban ƙasar mu ta Nijar, Marigayi Tandja Mamadou. Shi a demokaradiyance aka zaɓe shi. Amma ana dab da zauwa wa'adin mulkin shi da ƙa'ida ta tsaida. Waɗanga dai 'yan sabo da yi na yanzu, da waɗanda da yawa daga cikinsu na da hannuwa dumu-dumu wajen aiwatar da juyin mulkin da aka yi ma marigayi Janar Ba'are Mai Nasara, ko yanzu suna cikin wanda Cani ya yi. To a wancan lokaci da yawa daga cikinsu ne kuma suka ingiza shi tsohon shugaban ƙasa Tandja Mamadou a kan ya murɗa wuyan demokaradiyya ta hanyar yin abin nan da ake kira da suna tazarce. Lokacin nan ne wasu da yawa daga cikinsu suka sulale, kamo daga ƙungiyoyin kwarar da 'yan siyasa gami da su sojojin, suka aiwatar da juyin mulki. To sai wanga na uku da aka yi ma zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum. Shi wace rigima ke da kwai? Neman biyan buƙatar kai ne aka yi ta hanyar aikata zamba cikin aminci. Da jagorancin zaɓaɓɓen shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Muhammad Bazoum, da abin da ke kwaruwa a halin yanzu, in abin a azama 'yan ƙasa tambaya irin ta fi sabilillahi wacce babu tursasawa, kashi 99 cikin 100 cewa za su yi ƙara jiya da yau. Kai Cani da ba ka son a gaya maka gaskiya ko misƙala zarratin, kana ta bumbunkari. To darasi uku ya kamata ka koya a game da abin da ka haddasa cikin ƙasar mu ta Nijar. Sai ka tambayi kanka, menene ya sa mutane da yawa suke fatan abin da ka yi kai ma a yi maka shi? Ƙaramin misali, yanzu sai a wayi wata safiya sai a ce Mai Daji ko kuma Ibro ko kuma waninsu sun saka cikin ɗaki da kai da Sabira sun liƙe. To a lokacin nan mutanen da ke ga taɓa ma yanzu, taɓa ma Mai Daji ko Ibro ko kuma waninsu za su yi lokacin da suka birkice ka, ko kuma a'a, hitawa za su yi su baka goyon baya? Saboda ko ba komi, adalci sunan shi adalci, shi ke aikuwar zaman lahiya da ci gaba da kuma soyayya. Yayin da shi kuma zalunci yake aikuwar tashin hankali gami da koma baya da kuma ƙiyayya. Muna muku barka da shan ruwa, Allah ya karɓi ibadunmu, ya sa mana daga cikin bayin shi ‘yantacci, ya cishe mu alhairai da albarkatun da ke da kwai cikin watan Ramadana mai duban albarka, musamman ma waɗannan kwanaki 10 na ƙarshe.